Wannan darasin yana karantar da mu dalilai, dalilan maganan Allah, dalilan maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi masa babi ya ce: faslun wa mimma yadullu ala anna Allah ta'ala. Daga cikin dalilai da suke nuna cewa Allah maɗaukaki kallama Adamu alaihi salam, Allah ya yi magana da annabi Adam. Akwai dalilai waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani. Ya ce daga cikin waɗannan dalilai ƙaunuhu ta'ala, ita ce aya ta 35 ta suratul Baqara. Allah maɗaukaki ya ce: wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata. Muka ce ya kai Adam, ka zauna a gidan aljanna da kai da matarka. Kaga wannan ya tabbatar Allah ya yi magana, wato Allah ya taɓa yin magana. Dama abin da malami yake so ya tabbatar mana, shi Allah subhanahu wa ta'ala yana yin magana. Kaga wannan dalili ne tunda aya ce ta Alqur'ani. Allah ya taɓa yin magana da annabi Adam: ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Ya kai Adam, ka zauna da kai da matarka a gidan aljanna. Wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. To tunda ya kafa hujja da ayar Alqur'ani game da cewar Allah ya taɓa magana da annabi Adam, sai kuma ya kawo hadisin manzon Allah. Dama hujja ba ta wuce abu biyu, daga Alqur'ani sai kuma hadisi. أخبرنا أبو عمرو عبد الوهاب بن محمد بن إسحاق ابن منده، أخبرنا والدي، أخبرنا أحمد بن سليمان بن أيوب، حدثنا أبو زرعة. أبو زرعة شيني عبد الرحمن بن عمرو الدمشقي سنة سكين. حدثنا يحيى بن صالح الوقاظي، حدثنا عبد العزيز بن محمد، حدثنا الحارث بن عبد الرحمن عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه. Wato asali hadisin nan Abu Hurairah ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala qala Rasulullah. Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce: lamma khalaqa Allahu Adama, a lokacin da Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam, wa nafakha fihi min ruhihi, kuma Allah ya busa masa daga ransa. Wato Allah ya busa ma annabi Adam daga cikin rayuka waɗanda Allah ya mallaka, ya busa masa rai a ƙasa, sai annabi Adam ya yi atishawa. Fa azina Allahu lahu, sai Allah ya masa izini bihamdihi, ta yin godiya gare shi. Allah ya yi ma annabi Adam izini ya iya godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ake ce ma ilhama, wato Allah ya sanar da annabi Adam. Allah ya sanar da annabi Adam, ya saka masa ilimi. Bayan atishawa me ya kamata ya ce? Alhamdulillah. Shi yasa ya ce fa azina Allahu lahu. Allah ya masa izini bihamdihi ba tare da wani ya koya ma annabi Adam ba. Fa hamidallah, sai annabi Adam ya yi ma Allah godiya. Fa qala lahu rabbuhu, sai mahaliccin annabi Adam, wato sai Allah ya ce ma annabi Adam: rahimaka rabbuka, mahaliccinka ya maka rahama. Kaga annabi Allah ya yi addu'a ga annabi Adam alaihi salam, yana tabbatar masa rahama shi. Wannan riwaya da ya kawo, riwaya tana Kitabu Tauhid na Ibn Manda, domin wannan riwaya ta jikokin Ibn Manda ce. Za ka gani a Kitabu Tauhid hadisin 570. Kuma akwai riwaya da ta zo a littafin Musnad al-Imam al-Bazzar.
Allah maɗaukaki ya ce, "Yarhamuka Allah ya Adamu." Kaga wannan lafazi ya tabbata. Allah ya ce ma annabi Adam, Allah ya maka rahama ya kai Adamu. A nan kuma kaga rahimaka rabbuka, mahaliccinka ya maka rahama. Sannan akwai lafazin rahimaka rabbuka ya Adamu, ya kai Adam, mahaliccinka ya maka rahama. Waɗannan duk suna nuna cewar babu shakka abin ya tabbata. Sannan akwai riwayar Abu Hurairah har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha khalaqa Adama min turabin. Allah ya halicci annabi Adam ne daga turbaya. In aka ce turbaya, ana nufin ƙasa, ƙasa kawai aka ɗiba turbaya. Faja'alahu tina, sai Allah ya mai da wannan turbaya ya zama laka, kaga an kwaba shi da ruwa. Summa tarakahu, sai Allah ya ƙyale. Allah yana iya halittar annabi Adam a kiftawar ido, amma Allah bai haka ba. Da aka ɗebo ƙasa, shine turbaya, aka kwaba da ruwa, sai aka bar shi. Hatta idza kana hama'an masnunan, har sai da ya zama yumɓu mai ƙarni, wato saboda lakar ta daɗe a kwaɓe, sai zama to tana ƙarni, ta zama baka, ta canza launi. Atinul aswad al-mutaghayyir. Sai da wannan ƙasar ta canza launi ta koma baka. Khalaqahu, sai Allah ya halicci annabi Adam, wa sawwarahu, ya suranta jikin annabi Adam. Da ya gama surantawa, summa tarakahu, sai sake barinsa, sai bar annabi Adam. Gashi an gama suranta mutum, amma mutumin bai tashi ba. Wannan duk bayanin manzon Allah ne. Hatta idza kana salsalan kal fakhari, har sai da ya zamanto ya bushe. Domin idan aka bar laka a kwaɓe za ta bushe, sai ta bushe. To kuma ainihi lakan da aka bata ba a ƙona ta ba, shi yasa aka kira ta salsal al-muraqqaq, wato yayi laushi, alladhi yusna'u minhu al-fakhar. Kaga kenan lakar ta koma ta yi laushin gaske. To amma kuma idan aka ce al-fakhar, shine kamar yumbu wanda an ƙona shi, shi ake ce ma bricks, ba a ƙona ba. Shine Allah ya ce gashi dai ta bushe, amma sai ta yi ƙarfi ta koma kamar wanda aka ƙona. A duk lokacin nan kana Iblisu ya murru bi, a duk tsawon wannan lokacin Iblis yana zuwa yana wuce jikin annabi Adam, gashi nan an suranta ba a tada shi ba. To kuma Iblis ya gane wannan wata halitta ce wanda Allah Maɗaukaki zai yi. Saboda haka sai yana cewa, khuliqta li amrin azimin, kai ɗin nan lallai an halicce ka ne don wani babban abu. Kaga annabi Adam ya gane, Iblis ya gane annabi Adam Allah ya halicce shi don wani babban abu. Sai manzon Allah ya ce, thumma nafakha Allahu fihi min ruhi, sai Allah ya busa ma annabi Adam rai. Kaga abin an bi shi ne daki by daki daki, wato step by step. Ba lokaci guda Allah Maɗaukaki ya halicci annabi Adam. A lokacin da Allah ya busa masa rai, wa kana awwalu ma jara fihi ruhu, awwalu ma jara fihi ruhu basar. Farko inda ran ya fara bi ganin annabi Adam, wa khayashimahu, da kuma karan hancinsa. Fa atasa, saboda haka sai annabi Adam ya atishawa. Fa qala, sai ya ce, alhamdulillah. Fa qala Allah, sai Allah Maɗaukaki ce, yarhamuka rabbuka. To wannan riwayar Ibn Hajar ya kawo ta a littafin Fathul Bari, tana mujallal 6, shafin 415. To wannan shi yake nuna matakai da Allah ya ɗauka wajen halittar annabi Adam alaihi salam, kuma duka dai suna nuna cewa annabi Adam ya yi atishawa. Sannan akwai riwaya da ta zo, lamma khalaqa Allahu Adam, wannan tana Sunan Tirmidhi. A lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, wa nafakha fihi ruha, Allah ya busa masa rai, atasa, sai annabi Adam ya atishawa. Fa qala, sai ya ce, alhamdulillah. To sai manzon Allah ya ce, fa hamidallaha bi iznihi, ya yi ma Allah godiya da izinin Allah. Fa qala lahu rabbuhu, sai Allah mahaliccinsa ya ce mar, yarhamuka Allah ya Adam, Allah ya maka rahama ya kai Adam. Wannan riwaya tana Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3368, da kuma Sahihu Jami, hadisi na 5209. Duka waɗannan hadisai da muka karanta, riwayar sahabin manzon Allah ɗaya ne, shine Abu Hurairah. Allah ya kara masa yarda. Kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai Anas bin Malik, shi ma ya ba da labarin nan. Ya ce Annabi sallallahu alaihi Adama, lokacin da aka busa rai ga annabi Adam, fa balaga ruhu ra'sahu, a lokacin da rai ya iso kansa. Kaga riwaya ta zama ɗaya da ta Abu Hurairah. A lokacin da aka busa ma annabi Adam rai, Allah bai ce ga inda rai aka ga kafar da aka shigar da rai a jikinsa ba. Amma dai kamar hadisin Abu Hurairah yana nuna cewa Allah ya fara saka rai ne ta ganin annabi Adam. Kuma in ka lura, lokacin mutuwa ganin ne ƙarshe, rai yana ƙarshen fitar rai daga idanu ne. Saboda haka yasa manzon Allah yake cewa don haka zaka ga ido yana bin rai a lokacin da aka zare shi. Annabi ya ce awwalu ma jara fihi ruhu basara, farkon abin da rai ya bi ta jikin annabi Adam ganinsa. Amma wannan baya nuna cewa ga ainihin hanyar da Allah ya shigar da rai ta jikin annabi Adam alaihi salam. Allah bai yi bayani ba. Hadisin Anas bin Malik ma haka ya zo da shi. Fa balaga ruhu ra'sahu, rai ya iso kan annabi Adam, a ƙasa sai ya atishawa. Fa qala, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga wannan hadisin Anas ke. Saboda haka yasa waɗannan lafuzza duka mai atishawa yana iya faɗan su, ko ka ce alhamdulillah, ko ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dan abin da annabi Adam ya faɗa kenan a riwayar Anas bin Malik, kamar yadda manzon Allah ya ba da labari. To da annabi Adam ya faɗi wannan, fa qala lahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah mai albarka da ɗaukaka ya ce yarhamukallah, yarhamuka, yarhamukallah. Wannan riwaya tana silsilatu sahiha, hadisin 2159. Babu shakka halittar annabi Adam kamar yadda bayanin nan ya taho ta hadisin manzon Allah gaskiya ne, saboda ya dace da bayanan Allah da suka zo a cikin Alkur'ani. Ibn Qayyim Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad yake fitar da wasu hikimomi game da tsarin halittar annabi Adam alaihi salam, juz'i na 3 shafi na juz'i na 2 shafi 403. Yace wa kad alimna, mun riga mun sani, anna awwala nafsin kharaja min abina, awwala nafasin kharaja min abina adama al-uqas. Wannan yana karantar da mu numfashin farko na annabi Adam atishawa, don abin da manzon Allah ya faɗa ke, numfashin farko na annabi Adam atishawa. Sannan wannan yana karantar da mu kuma awwalu kalimatin jarat ala lisanihi sharifi hamdulillahi jalla sha'nu. Kalmar farko da Allah ya gudanar akan harshen annabi Adam ita ce godiya ga Allah. Numfashin farko na annabi Adam atishawa. Kalmar farko da ta fito daga bakin annabi Adam alhamdulillah. Shi da sai Ibn Qayyim ya ce to kai tunani li ajli hadha wallahu a'lam, amma fahimtarsa lam yu'mar bi tashmiti man lam yahmadillah. Wanda asali wannan shine dalilin da yasa aka samu hukuncin atishawa. Duk mutumin da ya atishawa bai ce alhamdulillah ba, to bai kamata a yi masa addu'a ba. Fa du'a lahu bi rahmati ni'ma fala yastahiquha man lam yahmadillah. Ai addu'a ga mutumin da ya atishawa ni'ima ce, saboda haka wanda bai gode ma Allah ba bai cancanta ya samu wannan ni'imar ba. Wa ya kamata ya samu ni'imar Allah? Mai godiya ga Allah. Walam yashkuru ala hadhihi ni'ma wa yata'assa bi abihi Adam. Kaya atishawa baka yi koyi da babanmu annabi Adam ba, baka yi ma Allah godiya ba. Fa innahu lamma nufikat fihi ruhu, domin kamar yadda hadisai suka tabbatar, a lokacin da aka busa ma annabi Adam rai, wa balagat ila khayashi, shine lokacin da rai ya iso karan hancinsa, a ƙasa sai ya atishawa. Tunda ya atishawa, me ya faru? Fa alhamahu rabbuhu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya masa ilhama. Wannan ilhama muna ganin ta a kullum. Ilhama muna ganin ta a kullum. Wanda zaka gani a halittar dabba, zaka ga dabba ana haihuwanta, da ta tashi za ta nemi nonon maman uwarta saboda ta tsotsa. Waye karantar da ita akwai abinci a jikin uwar? Waye karantar da ita inda za a samu abincin? Waye karantar da ita yadda za a yi a tsotsi wannan nonon? Wannan ilimi ne da Allah yake halittar halitta tare da shi. Wannan shi ake ce mai ilhama. Saboda haka Ma annabi Adam ilhama, wannan ba sabon abu ne, kowa ya sani, babu shakka gaskiya ne. Muna gani yau da kullum. Da Allah ya ma annabi Adam ilhama an nataqa bihamdihi, ya furta godiya ga Allah. Fa qala, sai annabi Adam ya ce alhamdulillah. Fa qala Allah subhanahu, sai Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ce yarhamuka Allah ya Adam. To sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce fasarat tilka sunnatul atis, wannan sai ya zama sunnar mutumin da ya atishawa. Idan ka atishawa ka ce alhamdulillah. Faman lam yahmadillah, wanda bai yi ma Allah godiya ba, lam yastahiq hadhihi da'wa, baya cancantar a masa addu'ar da Allah ya yi ma annabi Adam alayhi salam. To walamma sabaqat hadhihi al-kalima li Adam, wato hikimar a nan da aka ba da wannan labari, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce hikimar da ta sa Allah ya ce ma annabi Adam, Allah ya masa ilhama kamin godiya, kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya ma annabi Adam addu'a. Hikimar ita ce duk wani abun da zai samu annabi Adam a gaba, komai tsananinsa a yanzu, a gaba rahamar Allah za ta zo a baya. Wannan shi ne hikimar da ta sa Allah ya yi ma annabi Adam ilhama ya yi ma Allah godiya. Kaga da ya ma Allah godiya, sai Allah ya ce yarhamuka Allah, Allah ya maka rahama. Idan Allah ya addu'a, magana ta kare. Allah ya maka rahama, kamar yana tabbatar da hukuncinsa. Me hikimar? Annabi Adam zai ma Allah laifi, amma ƙarshe me zai faru? Tunda Allah ya masa wannan, ya ce Allah ya maka rahama, ƙarshen al'amarin annabi Adam zai zama rahama. Saboda ka sa doron komai tsanani, kar ka yarda ka rabu da godiya ga Allah. Ai abin da Bahaushe yake cewa wa kai ma Allah godiya ko da kana bakin kura, ai ba ƙarya ba ne. Ai manzon Allah ma ya tabbatar mana Allah yana son wanda ana cire ransa yana cewa alhamdulillah. Allah yana son shi. Ana zara rai kana cewa Allah na gode. Saboda akwai ni'imomin da ya maka ba za ka iya godiyar gare su ba. Dan ya karɓa rai, wannan kyauta guda ya karɓa, nawa ya baka? To shi yasa godiya ga Allah take da albarka ba na wasa. Duk tsananin da ɗan adam ya shiga, ya yi ma Allah godiya. Domin a ƙarƙashin kyautar da Allah ya baka akwai rahama, akwai ni'ima. Wannan ni'imar kanta girmanta yana da yawa. Saboda haka dan ka rasa wani abu, kar wannan ya sa ka butulce ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi ne Ibnu Qayyim Jawziya yake karantar da mu, kuma gaskiya ne. Lamma sabaqat hadhihi al-kalimatu li Adam alayhi salam, tunda wannan kalma ta gabata ga annabi Adam qabla an yusibahu ma asabahu, kafin laifin da yayi ya auku, saboda daga baya annabi Adam ya yi laifi wanda Alqur'ani ya tabbatar mana. Amma tun da dai kalmar yarhamuka Allah ya Adam ta riga ta gabata, kana ma'aluhu ila rahma. Shine Ibn Qayyim ya ce makomar annabi Adam rahama ce. Kaga kenan duk inda al'amari zai ɓaci, ƙarshen sa annabi Adam zai koma ga rahamar Allah. Wa kana ma jara ariban wa zala, dama abin da ya auku bijirowa yayi, tunda ya bijiro kuma zai kau. Fa inna rahmata sabaqat al-uquba, saboda ai rahama ta riga kafin wannan laifin. Tunda rahamar Allah ta riga laifin annabi Adam, saboda ka sai fushin Allah ga annabi Adam ya kasance a bayansa akwai rahama. Wannan shi ake cewa sabaqat al-uquba, sabaqat alaihi wa galabat al-ghadab. Uquba da Allah maɗaukaki zai yi ma annabi Adam da fushi da Allah zai ma annabi Adam, tunda yake rahamar Allah ta gabata sai ta rinjaya. Kuma dama asali Allah ya alƙawari, wato yardansa, rahamarsa ta rinjaye fushin shi. To shine yake cewa don haka yasa godiya ga Allah tana da albarka mai yawan gaske. Ya ɗauko mana wannan misali na tarihin annabi Adam, kuma gaskiya ne. Al-Imam Shafi'i a littafinsa Kitabul Ummi, yana mujallar farko shafin 72, ya ce kuma in ka dubi halittar annabi Adam za ka ga wani ilimi har yanzu, ka duba da kyau. Ya ce abin da manzon Allah ya gaya mana: ba da Allah jalla sa'anuhu khalqa Adam alaihi salam min ma'in Farkon halittar annabi Adam daga me? Ruwa, laka. An ɗebo turbaya aka haɗa da ruwa aka kwaba ruwa da laka. Farkon halittar annabi Adam. Wa ja'alahuma ma'an tahara. Sai Allah ya ce to kowannen su kuma sababin tsarki ne. Yanzu da muke alwala da ruwa, in babu ruwa mu yi mai taimama ƙasa. Kaga kenan asalin halittar annabi Adam babu najasa. Shine bayanin al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama. Bada'a khalqa waladihi min ma'in dafiqin. Mu kuma zuriyar annabi Adam sai Allah ya faro halittar mu daga ruwa mai ingiza, shine maniyi. Fa kana fi ibtida'i khalqi, fi ibtida'ihi khalaqa Adam min at-taharatayn. Asalin babanmu shine annabi Adam. Farkon halittarsa Allah ya halicce shi ne daga masu tsarki, abubuwa masu tsarki guda biyu, da ruwa da laka. Allatayn huma at-tahara, wanda asalin su tsarki ne. Ruwa abu ne mai tsarki, sannan ƙasa ma abu ne mai tsarki. Dalalatun shine al-Imam Shafi'i ce to wannan shi ya nuna maka Allah yabda khalqa ghairihi, Allah ba zai fara halittar wani ba, tunda babanmu ma asalin halittarsa daga abu mai tsarki ne, to zuriyarsa ma ba za a halicce su da abu mara tsarki ba. La yabda khalqa ghairihi illa min tahirin la min najis. Allah ba zai fara halittar wani dan adam daga wani abin da bai da tsarki ba. Sai ya ce wa dalla sunnatu rasulillah ala zalika, kuma sunnar Manzon Allah ta tabbatar mana, domin akwai hadisai waɗanda suke nuna cewa maniyi ba najasa ba. Wannan dalilin yasa Imam Shafi da ya kawo dalilan biyu sai ya haɗa su, sai ya ce wal maniyyu laysa bi najis. Don haka yasa maniyi ba najasa ba. Allah bai fara halittan annabi Adam ma da najasa ba, bare kuma zuriyar annabi Adam alaihi salam da zaman to Allah ya ɗauko halittar su daga najasa. To dai abin da ya sa malamin ya kawo mana wannan labari, kaga mun samu ayar alqur'ani, mun samu hadisin manzon Allah da suke nuna me? Suke nuna cewa Allah ya taɓa yin magana. Allah ya taɓa yin magana. To za mu ci gaba har yau. Sai ce bayanin akhar, ga kuma wani bayani zai daɗa baka dalili da yake nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana, yana magana da halittunsa. Yace ya dullu ala anna Allah azza wa jalla, wannan yana nuna cewa shi Allah ba wai daga kan annabi Adam ya fara magana ba. Kallama mala'ikata qabla khalqi Adam alayhi salam. Ai Allah ya yi magana da mala'iku tun ma bai halicci annabi Adam ba. Ashe Allah mai magana. Za ka ce to Allah ya fara magana daga annabi Adam, sai ce a'a, ai Qur'ani, Alqur'ani ya tabbatar mana Allah ya yi magana kafin ma ya halicci annabi Adam. To sai kawo hujja da suratul Sad aya ta 71 zuwa 72. Allah maɗauki ce inni khaliqun basharan min tin, zan yi halittar mutum daga laka. Yana magana da mala'iku. Fa idza sawaituhu, idan na daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, kuma idan na busa masa daga rai ruhi na, wato daga rayuka da na mallaka, in na busa masa rai, faqa'u lahu sajidin, sai ku faɗi ku yi masa sujuda. Kaga halittar annabi Adam dama ta zo da matakai matakai. A wani mataki ne za a yi ma annabi Adam sujuda? Allah ya ce sai na busa masa rai. Kaga ya gaya musu zai halitta daga laka, ba lokaci guda ba ne. Fa idza sawaituhu, in na gama daidaitawa, kuma ba a lokacin za ku yi sujudar ba. Ya ce wa nafakhtu fihi min ruhi, in na kai ga busa masa rai, to sai ku yi sujuda. Kaga wannan magana ce Allah yake da mala'iku, hujja daga alqur'ani. To sai sake kawo kuma hujja har yanzu da wannan hadisin. Yace akhbarana Abu Amr, akhbarana Walidi, akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Ziyad, حدثنا سعدان بن نصر المخرمي، حدثنا أبو معاوية، أبو معاوية شين محمد بن حازم السعدي، عن الأعمش شين الإمام سليمان بن مهران الأسدي، عن بكير بن الأخنس An Abdullah bin Amr, hadisin Abdullah bin Amr radiyallahu ta'ala anhu fi qawlihi, Abdullah bin Amr ya yi fassarar wannan aya da ta zo a suratul Baqara, aya ta 30. Allah madaukake ce: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa", lallai ni mai saka halifa ne a ƙasa. Yana ga mala'iku. Allah madaukake ce mala'iku zai saka halifa a doron ƙasa. Me ake nufi da halifa? Wannan ya samu bayanin malamai da yawa daban-daban kai. Akwai malaman da suke cewa abin da yasa aka kira Annabi Adam khalifa saboda zai maye gurbin wasu halittu da suke ƙasa kafin a halicce shi. Ashe kenan ita wannan duniya da muke kai akwai wasu mutane da akwai wasu halittu kai, akwai wasu halittu a kanta. Saboda haka sai Allah ya maye gurbin su da Annabi Adam, wanda shi yasa aka ce khalifa, man yakhlufu. Akwai wanda suke ganin a'a, khalifa, abin da yasa Allah ya kira Annabi Adam khalifa saboda shi ne wanda zai wakilci ɗaukar umarnin Allah a doron ƙasa, wanda Allah zai riƙa turo masa saƙo ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. Kaga ya zama halifar Allah. Sannan akwai wanda suke ganin a'a, khalifa ana nufin wanda zai shugabanci halittun duniya, saboda haka ɗan adam shi ya zama jagora. Kalu, sai mala'iku suka ce: "A taj'alu fiha man yufsidu fiha?" Yanzu za ka saka wanda zai barna a doron ƙasa, wa yasfiku dima'a, ya riƙa zubar da jini, shine wanda zai halifanci al'amarin duniya? Mala'iku suka faɗi wannan. To a nan, faqila li Abdullah, a lokacin da aka karanta wannan aya sai aka tambayi Abdullah bin Amr, wato sahabin Annabi Muhammad kenan: "Kana fiha ahadun qabla Adama? Shin dama akwai wani ne akan ƙasa kafin a halicci Annabi Adam?" Tunda Allah ya madaukake ce: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa", kaga kamar kenan yana nuna akwai wata halitta akan ƙasa kafin ma a halicci Annabi Adam alaihi salam. Aka tambayi wannan sahabi, qala, sai sahabin ya ce: "Na'am, ƙwarai kuwa." Abdullahi bin Amr ya ce ƙwarai kuwa, akwai wata halitta akan ƙasa kafin Annabi Adam, ana ce musu aljinnu, aljanu, banu janni, wato ‘ya'yan Iblis kenan. To wannan ba shakka kamar da muka karanta fassara ce ta Abdullahi bin Amr, kuma sahabin manzon Allah. Kaga sahabin Annabi ya tabbatar akwai wata halitta akan ƙasa kafin Allah ya halicci Annabi Adam. To wannan ba shi kadai ba, Mujahid da ya rawaito wannan labarin, tabi'i, shi ba da labarin abin da ya fassaran Abdullahi bin Amr, ya sake ba mu labarin fassaran Abdullahi bin Abbas. Shi ma Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce: "Laqad akhraja Allahu Adama min aljanna", Allah ya fitar da Annabi Adam daga aljanna, qabla an yadkhulaha ahadun, kafin wani ya shige ta. قال الله تعالى, sai Allah ya ce: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa qad kana fiha." Dama a doron ƙasa, in ji Abdullahi bin Abbas, qabla an yakhluqa, kafin Allah ya halicci Annabi Adam, bi alfai amin, da shekara 2000. Kafin a halicci Annabi Adam da shekara 2000 akwai aljinnu banu janni. Haka shi ma ya faɗa, kamar yadda Abdullahi bin Amr ya faɗa. To waɗannan halittu fa afsadu fil ardi, suka dinga barna a doron ƙasa, wa safaku dima'a, suka yi ta zubar da jini. Falamma qala Allah ta'ala, a lokacin da Allah ya ce: "Inni ja'ilun fil ardi khalifa", zan saka halifa a ƙasa. Qalu, sai mala'iku suka ce: ga waɗancan halifun da halifofi da aka sa, abin da suka yi, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a? Ya nuna aljin, suna nufin wancan halittun. Falamma afsadu fil ardi, a lokacin da barnar ta yi yawa, fa asallahu alaihim junudan min al-mala'ika, sai Allah ya turo wasu sojoji, rundunonin mala'iku, fa darabuhum, suka riƙa dukan wannan halittu, hatta alhaquhum bi jazair, har sai da suka kai su wani tsibiri. Fa qalat mala'ika, shine mala'iku suke cewa: "To ya Allah, ka saka wata halitta, ga abin da ta yi a doron ƙasa. Taj'al fiha man yufsidu fiha, zaka sake saka wasu halittu Waɗanda za su yi barna kama fa'ala ula'ika, kamar yadda waɗancan suka yi. Fa qala Allah, sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ku sani ba. Wannan fassarar ta Abdullah bin Abbas ita ma babu shakka ta inganta, saboda hadisi yana al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, hadisi na 376, kuma ya ce hada hadisun sahihul isnadi, wato hadisin isnadin sai na da kyau. To wannan fahimta ita ce fahimta ta farko, kuma ita ce akasarin malaman tafsiri suka ɗauka. Saboda ka akasarin littattafan tafsiri idan ka buɗe za ka gane ce maka kafin Annabi Adam akwai wata halitta. Wannan fahimta babu shakka ita ce mafi ƙarfi wanda malaman tafsiri suka riko da shi, amma ba ita kaɗai ba ce. Akwai fahimta ta biyu. In ka lura, shi mai littafin nan ya ɗauki fahimtar farko ɗin, shi yasa ya kawo mana hadisin Abdullahi bin Amr wanda yake nuna cewa akwai wasu halittu da a doron ƙasa kafin halittar Annabi Adam. Fahimta ta biyu, lam yakun ala al-ardi qabla Adam alayhi salam ahad. Kafin Allah ya halicci Annabi Adam a nan duniyar babu wata halitta wai na abin nan masu hankali in ba dai halittar dabbobi ba. Wannan fahimtar ita ma ta samu hujja daga salaf. Kamar misali akwai Abdurrahman bin Zaid bin Aslam al-Umari, yaron bawan Sayyidina Umar, wanda zaka gani sunansa yana yawan zuwa a cikin littafin Muwatta. Yaron Zaid bin Aslam yana da wannan fahimta. Zaka gani a littafin Al-Bidayah wa Nihaya na Ibn Kasir na tafsir na tarihi a mujallar na farko shafi na 55. Ibn Kasir ya ce ƙala kasirun min ulama'i tafsir, malaman tafsiri da yawa suna cewa khuliqatil jinnu qabla Adam alayhi salam, an halicci aljanu kafin Annabi Adam. Malaman tafsiri da yawa suna da wannan fahimta. Wa kana qablahum fil ardi al-jinnu wal binnu, kafin mutane an samu aljanu, akwai wata halitta wai albinnu wanda Allah kaɗai ya san yadda suke. Fa sallata Allahu aljinna alaihim fa qataluhu, Allah maɗaukaki ya kawar da su, wa ajlahum anha wa abaduhum minha. Bayan an kawar da su, sakanuha ba'dahum bi sababi ma ahdasu. Wannan yana daga bayanin al-Imam Suddi wanda shi ma yana cikin salaf. In ka dubi tafsirin sa an Ghazwan Abu Malik al-Ghifari an Abi Salih as-Samman an Ibn Abbas. Kaga kenan Abdullah ibn Abbas yayi bayani kashi biyu, an samu bayani kashi biyu daga wurinsa. Sannan akwai fahimtar Murratu bin Sharahil al-Hamdani, kuma wannan ya samu fahimtar Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud shi ma yana da wannan fahimta. Wa annasu min ashabi rasulillah. Ibn Kasir ya ce mutane da yawa daga cikin sahabbai an same su da wannan fahimta. To amma ba wai fahimtar ce take da asalin fahimtar shine abin lura ba. Ba shakka an samu saɓanin fahimtar tun daga salaf, wato tun daga tabi'ai. Shin ita wannan duniya akwai wanda ya zauna kafin Annabi Adam, wata halitta mai hankali? To da yawa malaman tafsiri sun ce akwai. Wannan yana da asali, amma babban abin shine meye hujja. Wani hujjan nan ita ke tabbatar da gaskiyan al'amari. To daga nan ne inda al'amari ya rikice, saboda babu shakka babu wata hujja ingantacciya in ma daga Alkur'ani ko hadisin manzon Allah wanda yake nuna cewa akwai halittu da suka zauna a doron ƙasa kafin Annabi Adam. Don haka za ka gani a littafin At-Tahrir wa Tanwir, littafin tafsiri, tafsirin suratul Baqara, mujallal na farko shafin 228, inda yake yana fassara inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ibnu Ashur ya kawo dalilan kuma ya ce duka babu wata hujja da ta inganta daga manzon Allah, kuma wannan shine gaskiya. Babu wanda zai tabbatar maka abin da ke kan duniya kafin zuwan Annabi Adam. Da dai a ce ana buƙatar wannan ilimi, da Annabi Muhammad ya faɗa. Kaga kenan ilimin ba shi da wata fa'ida. Don haka yasa Allah ma bai ba da labarinsa ba, kuma al'amarin gaibi dama ya tsaya ga Allah. To amma abin da ya tabbata wanda babu shakka a kai shine Allah ya Kafin annabi Adam. Wannan gaskiya haka yake. A ina Iblis ya zauna a duniya, ina Allah ya kai shi, wannan kuma Allah shi ya barwa kansa sani. Amma Alqur'ani ya tabbatar Iblis halittarsa ta riga ta annabi Adam. Ai saboda haka yasa lokacin da aka kwaba ƙasar halittar annabi Adam, Iblis ya zo ya wuce yana gani. Kaga kenan tuntuni yana da rai kafin ma a halicci annabi Adam. Bare kuma a suratul Hijri aya ta 27, Allah maɗaukaki ya ce wal janna khalaqnahu min qablu. To kaga magana ta gani. Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Allah ya ce shi shaitan Iblis mun halicce shi tun kafin nan. Kaga Allah ya tabbatar halittar Iblis tun kafin halittar annabi Adam ta kasance. Allah ya ce min nari samum, wato min lahabin nari, shi mun halicce shi ne daga harshen wuta. Ana cewa don akwai hadisai da zaka gani, aya dai ta tabbatar mana Iblis ya riga annabi Adam tabbata ta wajen halittarsa. Amma shin me tazaran tsakanin su, shekara nawa ne? Wannan duk babu hujja da ta inganta. Akwai hadisan, amma misali akwai riwaya da ta zo, khalaqal jinna yawmal khamis, Allah ya halicci aljanu ranar Alhamis, wa khalaqa adama yawmal juma'ati, sai ya halicci annabi Adam a ranar Juma'a. Wannan riwayar ba gaskiya ba ce. Za ka gani a silsilatu da'ifa, hadisi na 5973. To kaga mun samu hujja, Allah ya magana da annabi Adam, Allah ya yi magana da mala'iku kafin ya halicci annabi Adam. To kuma mutum zai iya cewa a'a, ba mamaki daga lokacin Allah ya daina magana. Wani zai iya faɗa haka. Eh to Allah ya yi magana da mala'iku kafin ya halicci annabi Adam, bayan halicci annabi Adam Allah ya yi magana da shi. Mun yarda Alkur'ani ya faɗa, hadisan manzon Allah sun kawo, amma daga lokacin Allah ya daina magana. Sai ya ce to bayanin aka zai sake kawo mana wata hujja. Mu ci gaba. Ya ce wani bayani ya dullu ala anna Allah azza wa jalla, wannan bayani yana nuna cewa shi Allah lam yazal mutakalliman, Allah bai gushe ba yana magana. Kar ka ɗauka bayan ya yi magana da mala'iku, bayan ya yi magana da annabi Adam ya daina magana. A'a, bai gushe ba yana magana. Dalili kuwa, ka duba tsakanin zamanin Annabi Musa alaihi salam da annabi Adam shekara nawa? Kaga Allah kaɗai sai ya daɗewa. Anna Musa alaihi salam, ai Annabi Musa sami'a kalamahu. Ina ce Annabi Musa ya ji maganar Allah. To kaga kenan Allah ya sake magana bayan wancan magana da ya da annabi Adam alaihi salam. Ana nan har zamanin Annabi Musa ya zo, Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana da shi. Kuma Alqur'ani ya kawo a wurare daban-daban. Sai ba da misali da suratul Taha aya ta 12. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Shi ne kawo hujja, ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam, ya ce a suratul Taha aya ta 11 zuwa 12, inni ana rabbuka, lallai ni ne mahaliccinka. Kaga wannan magana ce Allah yake da Annabi Musa alaihi salam. Fakhla'na alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa. Allah yana cewa sai ka cire takalmarka saboda kana wani kwari wato tsarkakakke na tuwa. Wanda da yawa malaman tafsiri suna cewa Allah ya yi umarni ga Annabi Musa alaihi salam ya jefar da takalmansa saboda an yi su daga fatar jaki. Annabi Musa alaihi salam takalmansa an yi ta daga fatar jaki. Wallahu a'lamu bi sihhati dhalika. Illa dai babu wata hujja karara ta hadisin Annabi Muhammad. Amma tunda Allah ya ce Annabi Musa ya cire takalma, babu shakka takalman ba su da tsarki. Don haka yasa ake danganta wannan fassara ga sahabbai kamar Sayyidina Ali bin Abi Talib, Abu Dharr al-Ghifari, Abu Dharr al-Ghifari, Abu Ayyub al-Ansari wa ghayr wahidin min as-salaf, suna cewa takalman Annabi Musa daga fatar jaki aka yi, saboda haka yasa Allah ya ce Annabi Musa ya cire. To amma wannan khususiyya ce ga Annabi Musa alaihi salam, ba ta shafi shari'ar manzon Allah. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Ashur a tafsirinsa, ya ce wa hadhihi khususiyatun min jihadi fala yu'khadhu minha hukmun yaqtabi naz'a an-na'li inda salati. Don haka in ka dawo zamanin Annabi Muhammad, ai ana sallah da takalma, amma a zamanin Annabi Musa Allah ya ce cire takalma. To kuma Allah yakan canza shari'a, yana canza shari'a, ba lalle ba ne shari'ar annabawa ta zama iri ɗaya. To dai abin da shi yake so ya gaya mana, Allah ya ce ma Annabi Musa inni ana rabbuka, lallai ni ne mahaliccinka. Kaga Allah ya magana da Annabi Musa kenan. To sannan wa qala Allah azza wa jalla a suratul Qasas aya ta 30, Allah madaukake ce ma Annabi Musa inni ana Allahu rabbul alamin, lallai ni ne Allah mai renon talikai. A suratul A'raf aya ta 144, Allah ya ce ma Annabi Musa inni istafaituka 'ala nas, na zaɓe ka akan mutane bi risalati, da saƙonni da zan baka, wa bi kalami, haka nan ta magana ta da kaji, magana ta da kaji. A suratu Maryam aya ta 52, Allah maɗaukaki ya ce wa nadainahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu najiya. Allah ya ce mun kusantar da Annabi Musa ta gana, mun kusantar da Annabi Musa ta gana. Saboda haka Annabi Musa ya kusanci Allah, ya samu ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da Annabi Musa ya ji maganar Allah. Ashe kaga Allah bai daina magana ba bayan halittar Annabi Adam alaihi salam. To sai wannan hadisin, kaga ya kawo hujja ta Alƙur'ani, shi yasa bai kawo hujja da hadisin manzon Allah. Akhbarana Abu Amr, أخبرنا والدي، أخبرنا أحمد بن عمرو أبو الطاهر بن عبد الأعلى، حدثنا يونس بن عبد الأعلى، حدثنا ابن وهب المصري، أنا كما عبد الله بن وهب، عبد الله بن وهب المصري، حدثنا هشام بن سعد عن زيد بن أسلم عن أبيه. أسلم بابا سيدنا عمر، شيني بابا زيد بن أسلم، عن عمر بن الخطاب. Wannan hadisin Sayyidina An Rasulillah, wato ya karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ba da labari, inna Musa alaihi salam, manzon Allah ya ce Annabi Musa kala ya taba cewa, ya Rabbi, ya Allah, Adamu alladhi akhrajana wa nafsahu min al-jannati, ina so ka haɗa ni da Adamu wanda ya fitar da mu, ya fitar da kansa daga gidan aljanna, ina so ka haɗa mu da shi. Kaga kenan Annabi Musa yayi magana da Allah. Annabi Musa ya ce ma Allah, ina da buƙata, buƙatar ita ce Adamu ɗin nan. To kuma tunda Adam suna da yawa ai, to sai ya gaya ma Allah, Adamu ɗin nan wanda ya fitar da mu daga aljanna kuma ya fitar da kansa daga aljanna, to ina so ka haɗa ni shi. Ba abin da ya gagara Allah. Fa'arahu Allahu Adama, sai Allah ya nuna mishi annabi Adam. Sai Allah ya nuna mishi annabi Adam. A nan da za ka yi tambaya a ina suka haɗu, a wannan kuma sabu ne kin bibi ba ka da dalili, babu dalilin bincike da sauransu. Kamar Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar 11 shafin 512 ya ce, wa qad ikhtalafa ulama fi waqti hadha al-lafzi, hatta malamai masu kutse, masu ƙoƙarin sai sun gano abin da ya buya, su kansu fahimtar su ta saba game da wai shin a ina ne Allah ya haɗa su. Ya kamilu annahu fi zamanin Musa, ba mamaki Annabi Musa a lokacin yana da rai tun kafin ya mutu. Annabi Musa ya ce, to ni ina da buƙata guda, ka haɗa da annabi Adam. Fa ahya Allahu lahu Adama, shine sai Allah ya tayar da annabi Adam ya bashi rai, mu'jizatan lahu, saboda ya zama mu'jiza ga Annabi Musa alaihi salam. Ba mamaki hakan ya faru ne a lokacin Annabi Musa yana da rai. Ya ce, Allah ka nuna min, ka haɗa ni da Adam. Sai Allah ya tada annabi Adam ya bashi rai. Fa kallama, sai ya magana da shi. Na ɗaya ke. Ko kuma ka shafa lahu an qabri, Allah sai ya ce ma Annabi Musa, to ga kabarin annabi Adam, bari mu buɗe kabarin ku yi magana. Ba ta haddasa, saboda haka sai Allah ya yayi kabarin. Bayan sun gama magana su, sai Allah ya maida annabi Adam ya rufe. Au arahu Allah ruhahu, ko kuma ya kasance Allah ya nuna ma Annabi Musa ran annabi Adam kadai, ransa, tunda annabi Adam ya daɗe da rasuwa, kaga ba za a yi tsammanin a gani jikinsa ba. Kama aran nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya nuna ma annabi Muhammad. Kaga kenan wannan ba abin mamaki ba ne, zai iya faruwa, domin a lokacin da annabi ya tafiya lailatul mi'raj, daren da annabi ya hau sama, ai Allah ya ta nuna ma annabi Muhammad annabawa, amma ya kaga rayukansu ne ba jiki ba ne. Arwahal anbiya, rayuka ne annabi Muhammad ya dinga haɗuwa da su, ya haɗu da wannan annabin a wannan saman, in ya tafi wata sama ya haɗu da wani annabi, har dai ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma Annabi Musa alaihi salam. Kaga Allah ya haɗa annabi da Annabi Musa bayan kuma zamanin su ya daɗe, sun daɗe da rasuwa. Wa ru'yal anbiya wahayi, tana yiwa kuma a mafarki ne. Idan Annabi Musa ya ce Allah ka haɗa ni shi, sai Allah ya bari sai Annabi Musa ya kwanta, sai yana bacci, sai Allah ya haɗa su a mafarki. Domin abin da annabi ya karantar da mu, ru'yal anbiya'i wahayi, mafarkin annabawa wahayi ne. Saboda haka idan annabawa suka yi mafarki, mafarkin ma gaskiya ne. Saboda haka a mafarkin suna iya maganganunsu ba tare da kuma Allah ya haɗa su jikinsu ba. Walau kana yaqa'u fi ba'dha ma yaqbalu ta'bir, wanda ko da yake a mafarkin akan ɗauki, akan samu wanda yana buƙatar fassara, kamar yadda ya faru ga wato annabi Ismail lokacin da Annabi Ibrahim ya mafarki ya ga yana yanka ɗansa. Saboda haka da ya tambayi yake gaya ma ɗan, ni na gani a mafarki fa ina yanka ka. Kaga yana neman fahimtarsa. Ya ce, ai kai baba, abin da ka gani gaskiya ne, if amma tumar aw sama aw kana zalika ba'da wafatin Musa, ko kuma zai kasance da Annabi Musa ya riga ya rasu, bayan ya rasu shine wannan buƙatar, domin yana faruwa Hadisai da annabi ke ba mu labarin abin da ke aukuwa ga matattu a inda Allah ya kai su. So bayan an mutu din akwai wata rayuwa, kar a ɗauka idan mutum ya mutu ya tafi kenan, akwai wata rayuwa. To bayan Annabi Musa alaihi salam ya rasu, ba'da wafatin Musa faltaqaya fil barzakh, sai Allah ya haɗa Annabi Musa da annabi Adam a barzakh. Barzakh wato shine zangon da ke tsakanin duniya da lahira. Awwala ma mata Musa, sai lokacin da Annabi Musa ya rasu, yana mutuwa sai Allah maɗaukaki ya haɗa su. Faltaqat arwahuhuma fi sama, saboda haka rayukan suka haɗu a sama. Wa bidhalika jazama Ibnu Abdul Barri. To duka waɗannan babu abin da shi Ibnu Abdul Barri ya tabbatar sai bayani na ƙarshe. Wato wannan abin bai auku a nan ba, a sama ne, saboda kwatantawa da mi'raji na manzon Allah. Kaga kenan ba a nan doron ƙasa ba ne abin ya faru, amma dai shi annabi ya ba mu labari. Annabi Musa ya taɓa ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ina so ka haɗa ni da annabi Adam. Wannan bayanin Ibnu Hajar ke. Sannan kaman a sharhun Nawawi ala Sahih Muslim a juz'i na 16, shafi na 200, akwai bayanin da ya kawo na al-Imam Abul Hasan Ali bin Muhammad al-Qabisi al-Maliki, wanda shekaransa 1042 rabuwarsa da duniya, ko shi ma wani babban malami ne. Ya ce iltaqat arwahuhuma fi samai. Shi ma wannan malami ya ce a sama ne Allah ya haɗa rayuka. Fa waqa al-hijaju bainahuma, sai aka samu muhawara a tsakaninsu, tsakanin Annabi Musa da annabi Adam alaihi salam, wanda wannan ma yana daga cikin bayanin al-Qadi Iyad. Yace yuhtamalu ala annahu ala zahirihi wa annahu ijtama'a bi ashkhasihima. Shi al-Qadi Iyad yana cewa ba abin mamaki ba ne ma Allah ya haɗa su da gangan jiki, ba wai maganar a mafarki ba, ba wai maganar sun rasu Allah ya haɗa rayukan ba, ba wai maganar a sama ba, a nan doron ƙasan Allah zai iya tada annabi Adam, ya tayar da Annabi Musa, ya haɗa su, bai gagara Allah ba. Da ya dalili? Ya ce saboda ai in ka dubi hadisul Isra'i, annabi sallallahu alaihi wasallam ijtama bil anbiya, ai annabi ya haɗu da annabawa a sama. To da ya haɗu da annabawa a sama, ji alƙawi iya, annabi ya haɗu da annabawa a sama, sama ta ɗaya, biyu, uku, har zuwa bakwai. Bayan ya gama da annabi ya dawo ƙasa, masallacin Kudus da ke Falastinu ɗin nan, sai Allah ya saukar da annabawa a wannan masallacin. Salla bihim, sai annabi Muhammad ya musu limanci, suka koma sama, manzon Allah ya dawo Maka. To kaga kenan ba wai lalle ba ne sai a saman Allah zai hada su, a ƙasan Allah yana iya hada su, domin Allah ya hada annabi da annabawa a nan ƙasa, ba wai a sama ba. Kaga kenan ya gwada cewa ba abin da ya gagara Allah subhanahu wataala, sai da manzon Allah ya musu limanci. Shi yasa ake kiransa imamul mursalina, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Don haka alqadi ya ce fala yab'udu anna Allah ta'ala ahyahum, ba abin mamaki ba ne Allah ya raya su kamar yadda Allah yake raya shahidai, dan ya faɗa mana a cikin Alqur'ani. Wa yau kamar anna zalika jara fi hayati Musa, ba mamaki kuma abin ya auku ne a lokacin da Annabi Musa yake da rai. Sa'al Allah ta'ala, ya ce ya Allah, ina roƙonka ka nuna min Adam. To da Allah ya nuna masa annabi Adam, mu ci gaba. Faƙala, sai ya ce anta Adamu abuna? Saboda Adamu suna da yawa. Annabi Musa ya ce kai ne babanmu Adamu ko wani Adamun ne daban? Kala, sai annabi Adam ya ce na'am, ni. In ji annabi Adam. Kaga Allah ya gama su. Amma shi Annabi Musa yana so ma ya tabbatar tukuna Adamun ne. Kala, sai ya ce alladhi nafaka Allahu fika min ruhihi, Adamun nan da Allah ya busa masa daga ransa, wanda Allah da kansa ya busa masa rai, shi din ne ko wani daban? Kaga kina Annabi Musa yana so ya tabbatar da annabi Adam alaihi salam, yana cewa wa allam alladhi nafaqa Allahu fika min ruhi wa 'allamaka al-asma'a kullaha. Adam ɗin nan wanda Allah ya sanar da shi sunaye gaba ɗaya, wa amara mala'ikata, Adam ɗin nan wanda Allah ya Gidan aljannarsa, wa khalaqaka bi yadihi, kuma Adam ɗin nan wanda Allah ya halicce shi da hannunsa. Bayan ya gama tambayoyin, kala sai Annabi Adam ya ce, na'am, ni ne. Kala sai ce, to dama dai abin da yasa na ce a haɗa mu, ina da tambaya. Fama hamalaka, wai menene ya ɗauke ka, ala an akhrajtana, har kai abin da ya fitar da mu, wa nafsaka, da kai kanka, min aljannati, daga gidan aljanna? Kaga al'amari ya dami Annabi Musa, saboda in ba dan shi ba da duk muna aljanna. Kana sai shi kuma Annabi Adam ya ce, to ka tambaya ni waye, wa man anta, kai kuma kai waye? Kar ta san kar. Kana sai ya ce, ana Musa, ni ne Musa. Kana sai ya ce, to Musan wanne? Kaga shi ma zai rama. Anta Musa bani Isra'ila, kai ne Musa bani Isra'ila ɗin nan? Kana ya ce, na'am. A'a, anta allazi kallamaka Allah, kai ne wanda Allah ya yi magana da kai min wara'i hijab, ta bayan shamaki. Kaga kenan babu wanda Allah ya magana da shi in ba Annabi Musa ba. Lam yaj'al bainaka wa bainahu rasulan min khalqihi, Allah bai saka dan sako a tsakaninka da shi ba, babu jakada daga cikin halittun Allah. Allah kai tsaye yayi magana da Annabi Musa alaihi salam. Qala, sai Annabi Musa ya ce, na'am, ni ne. Qala, sai ya ce, to shikenan. Kaga yanzu kowa ya san dan uwansa. Sai Annabi Adam ya ce masa, fa hal wajadta fi kitabillah? Ai Allah ya baka littafi, ya baka at-Taura. A wannan littafin da ya baka, wanda shi ya nuna maka duk duniya ba mai ilimin Annabi Adam. Shi yasa Allah yake cewa, Annabi Musa yake cewa, allamakal asma'a kullaha. Yace a littafin da Allah ya baka at-Taura, anna zalika ka'inun qabla an ukhlaqa. Ashe baka gani an rubuta ba? Wannan laifin da zan yi tabbatacce ne tun ma ba a halicce ni ba an rubuta shi. Baka gani ba? Kala, sai Annabi Musa ya ce, bala, na gani. To tun da ka gani, fa bima talumuni, fi ma talumuni, don me kake zargi na, ala shay'in, akan aikata wani abu, sabaqal qada'u fihi qabli, wanda hukuncin Allah ya riga ya gabata kafin ma in aikata? Dukan bayanin Musa ne Musa kuma shi kenan magana ta kare, saboda ba shi da amsa. Qala nabi, sai Annabi Muhammad ya ce, fa hajja Adamu Musa, sai Annabi Adam ya kura Annabi Musa. Ai ba haka kawai Allah ya kawo Annabi Adam na fari ba, akwai baiwa da Allah ya masa, masani. To shine wannan yake nuna maka cewar Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam. Magana da Annabi Musa kuwa ai bayan wancan magana da aka yi da Annabi Adam. Ashe Allah bai daina magana ba bayan magana da ya yi a lokacin da ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Wannan hadisin yana Sahihu Bukhari, babu tahajji Adam Musa inda Allah, hadisin 777. Yana Sahihu Muslim, babu hijabi Adam Musa alaihi salam, hadisin 2652. Sai a wannan riwaya yake cewa, afatalumuni, yanzu zaka zarge ni, ala an amiltu amalan, don na aikata wani aiki, katabahu Allahu alaihi, wanda Allah ya rubuta zan yi, an a'malahu qabla an yakhluqani bi 40 sana, kafin Allah ya halicce ni da shekara 40. Allah ya rubuta cewa Annabi Adam zai saba ma Allah kafin a halicci Annabi Adam da shekara 40. Kaga Annabi Adam yake ga Annabi Musa alaihi salam. To sannan akwai riwaya ta Imam Nasa'i, fa khasama Adamu Musa, Annabi ya dinga maimaitawa, fa khasama Adamu Musa, Annabi Adam ya kure Annabi Musa alaihi salam. To wannan shi ke nuna kaddara da Allah ya rubuta ba ɗaya ba ce. Kamar da Ibn Hajar ya bayani ƙarƙashin wannan labari da muka karanta, ana nuna cewa kutibat qabla khalqihi bi 40 sana, domin ya juzu an yakuna zalika qadru mudda lubsihi tinan, Lokacin da Allah ya tashi halittar Annabi Adam, ya ce a ɗebo ƙasa, aka haɗa, aka kwaɓa ƙasan, aka ƙyale ta. Daɗewar ƙasan shekara nawa ne? Shekara 40. Ƙasar tana kwaɓe, ba a fidda Annabi Adam ba. Wannan iko ne na Allah. To amma wannan tsakanin sai Allah ya kaddara duk abin da Annabi Adam zai yi. Kaga kaddara ta biyu kenan. Amma akwai kaddara ta farko ai, wanda Allah maɗaukaki ya rubuta kitabatul maqadir umuman qabla khalqis samawati wal ardi bi 50,000 sana. Kafin a halicci sama da ƙasa, Allah ya rubuta kaddaran duk abin da zai faru ga sama da ƙasa da shekara 50,000, sannan aka fara halitta. Kaga wancan kaddara ta fara kenan. Wannan kuma lokacin da Allah zai halicci Annabi Adam, saura shekara 40 a tada shi kenan, an kwaɓa ƙasan. Da aka kwaɓa ƙasan zuwa tada rai shekara 40. A tsakanin sai aka rubuta mai abin da zai faru ga rayuwarsa. To wannan bayanin shine ya zo a cikin Attaura, shine wanda Annabi Adam yake gaya wa Annabi Musa alaihi salam. Kuma hatta mu din har yanzu mu ma akwai kaddaran da Allah ya rubuta mana. Saboda idan maniyi ya cimma watanni 4, to daga lokacin sai Allah ya turo mala'ika, sai a rubuta ma yaron duk abin da zai shafi rayuwarsa. Kaga yadda aka rubuta ma Annabi Adam bayan an kwaɓa ƙasan kafin a fidda halitta shekara 40, dan wannan tsakani sai aka rubuta abubuwan da za su auku ga Annabi Adam alaihi salam. Shi abin da Annabi Adam ya kafa hujja da shi abubuwa guda biyu ne. Ijtama'a fihi al-qadar wal kasab. Akwai kaddara da take tare da Annabi Adam, sannan akwai aikinsa shi kansa. Wa tawbata tamhu asar al-kasb. Idan ka tuba, aikinka ya goge. Domin duk mutumin da ya laifi, idan ya tuba, Allah ya goge laifin. Ai abubuwa guda biyu ke kan Annabi Adam: akwai kaddara, sannan akwai nashi laifi. Dan ba a jingina laifi ga Allah subhanahu wataala, a ce ai Allah shi ya kaddara za ka zama mazinaci, Allah shi ya kaddara za ka zama mashayi. Wannan ba daidai ba ne, haramun ne. Ba a dangana zunubi ga Allah, kamar kana jingina zalunci ga Allah ke. Saboda haka duk ɗan adam akwai damar da Allah ya bashi ya zama shiryayye. Allah ya baka wannan dama. Ai shi yasa Allah ya aiko manzanni, saboda muna da damar in ma mu bi shiriya ko mu bata. To kaga Annabi Adam alaihi salam, Allah ya bashi wannan damar, sannan kuma duk da haka akwai kaddara a kansa. To da Annabi Adam ya yi laifi, bayan ya yi laifi, ai ya nemi gafaran Allah. Da ya nemi gafaran Allah kuma Allah ya ce ya yafe mishi. Tunda Allah ya yafe mishi, kaga ta gefen laifinsa an goge. Saura ɗaya, abu ɗaya shine kaddara wanda ba za a iya gogewa. Saboda haka lokacin da Annabi Musa yake tambayansa, bai gaya mar wancan ba, saboda Annabi Musa ya karanta ai Annabi Adam ya tuba, Allah ya yafe. Saboda haka Annabi Adam ba zai kafa masa hujja da wannan ba. Annabi Musa, ai ka san na tuba, Allah ya yafe, ce to na sani. To yanzu tunda ka san na tuba, Allah ya yafe, kana kama ni da laifin kaddara kuma kenan ko? Haji hikimar magana Annabi Adam alaihi salam. Shi yasa ba za ka kafa hujja da kaddara akan sabon Allah ba. Domin Allah ya riga ya faɗa a cikin Alƙur'ani, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Annabi Adam ya tarar da wasu kalmomi na Allah, ya samu wasu kalmomi na tuba, kuma Allah ya gafarta mishi. Don haka yasa Ibn Taymiyyah yake gargaɗi game da mutane da suke kafa hujja da kaddara akan sabon Allah. Wannan bai da kyau. Yana cewa in kasaban nasu fi idafati alhasanati was sayyi'ati, wani mutumin idan yayi laifi sai ya jingina laifin ga Allah, allati hiya ta'atu wal ma'asi ila rabbih wa ila nufusi. Mutum ya jingina mummunan abin da ya aikata, ya ce ai Allah shi ya kaddara, Allah ya kaddara zan saba mishi. Shine ce fa sharruhum alladhi idza asaa adafa zalika ila al-qadar. Mafi sharrin dan adam shine wanda zai aikata laifi sai ya jingina hujjarsa da kaddara, wai Allah ya kaddara. Kuma haka za ka ga mutane suna faɗa, wani da jahilci ya ce ai Allah ya kaddara kaza ya auku, ba haka ba ne. Wa'tazara bi anna al-qadara subiqa bi dhalika wa annahu la khuruj lahu ala al-qadari.
Wa rakiba hujjata ala rabbi. Saboda ka duk mutumin da ya ce kaddara ce ta sa na saba ma Allah, kaga kenan yana mai da hujja ga Allah, yana mai da hujja ga Allah, yana danganta zalunci ga Allah. Saboda haka yasa malamai suke cewa haka yana iya kai mutum ga ridda, Allah ya kare. Dan duk mutumin da zai jingina zalunci ga Allah, babu shakka ya yi laifi. Mafi alkhairi, inji Ibn Taymiyyah, huwa al-qism al-mashhur wa huwa al-haqq alladhi ja'at bihi al-shari'a annahu idha ahsana, idan kai wani abu mai kyau, abin da ake so da kai, shakara ni'matallahi alaihi wa hamidahu. Idan Allah ya sa ka zama na ƙwarai ko ka samu cimma buƙata, to sai kai ma Allah godiya, domin ba dabara ka bace. Ka sani, kai ma Allah godiya da ya baka dama har in an'ama alaihi bi an ja'alahu muhsina. Ya aka yi ka zama na ƙwarai? Ba dabara ka bace, ikon Allah ne. Duk wanda kaga ya shiryu, wallahi ba iyawarsa ba ne. Allah shi ya taimake shi ya iya tabbata shiryayye. Da har Allah ya nufe ka shiryayye, walam yaj'alhu musi'an, Allah bai kaddara ka zama mutumin banza ba, to akwai buƙatar kai ma Allah godiya. Fa innahu faqirun muhtajun fi zatihi wa sifatihi wa jami'i harakatihi wa sakanatihi ila rabbih, wala hawla wala quwwata illa billah. Ai shine abin da ake nufi da la haula wala quwwata. Babu dabarar dan adam da za ta bashi ko ta hana shi, babu ƙarfin dan adam da zai bashi ko ya hana shi. In kaga ka samu, kai ma Allah godiya. Dan haka in ka dubi yan aljanna, kamar yadda Allah ya ba mu misalin sa cikin Alqur'ani a suratul A'raf aya ta 43, me yan aljanna suke faɗa da suka shiga aljanna? Alhamdulillahi allazi hadana li hadha. Godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu har muka iso nan. Me suke cewa? Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wallahi da ba za mu iya kawo kanmu ba in ba dan Allah ne ya shirya da mu ba. Yan aljanna suke faɗin wannan. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. To don haka idan ka samu alkhairi, kar ka danganta ƙoƙarinka ga wannan alkhairi, ka ɗauka kyautar Allah ce kuma kana buƙatar godiya gare shi. Idan mummunan abu ya auku gare ka fa, ka nemi gafaran Allah, ka tuba gare shi, ka jingina wannan zunubin makanka, kar ka danganta shi ga Allah. Saboda haka yasa in ka dubi tarihin Annabi Adam alaihi salam, ya yi ma Allah laifi. Wannan ya zo a suratul A'raf aya ta 23. Da Annabi Adam da Hawwa'u me suka ce? Rabbana zalamna anfusana, ya Allah mun cuci kawunan mu. Kaga Annabi Adam bai ce Allah ka kaddara min in saba maka ba. Wannan kamar kana danganta zalunci ga Allah ne. Annabi Adam ya ce ya Allah mun cuci kawunan mu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, in ba kai mana gafara ba, in ba kai mana jin kai ba, lanakunanna min al-khasirin, za mu tabbata cikin waɗanda suka yi hasara. Sai Allah ya gafarta musu. To ka kwatanta tsakanin Annabi Adam da Iblis. Kaga shi Annabi Adam da ya saba ma Allah sai ya ce laifinsa ne, ba wai laifin Allah ba, Allah ne ya kaddara ma saboda ka ya saba ma Allah. Amma shi Iblis fa a suratul Hijr aya ta 39, bari ka ji abin da ya ce ma Allah: Rabbi bima agwaitani. Kaga shaytan ya ce ya Allah tunda ka batar da ni. Kaga kenan ya mai da laifin ga Allah. Ya Allah tunda ka batar da ni, la uzayyinanna lahum fil ardi, ni ko sai na ƙawata wa ɗan adam rayuwar duniya, wa la ughwiyannahum ajma'in, ni kuma sai na halaka su gaba ɗaya. Kaga kenan ya mai da laifin ga Allah. Allah shi ya halaka shi. Shine yake cewa illa ibadaka minhum mukhlasin. Ashe akwai bambanci a tsakanin Annabi Adam da Iblis. Annabi Adam ya gane shi ne mai laifi, bai kafa hujja da kaddara ba. Amma Iblis fa sai ya kafa hujja da kaddara akan cewa Allah ne mai laifi ba shi ba. Allah ya kare. Saboda haka yasa lam yahtajja bil qadari ala tarki ma'muri wala fi'l ma'muri ma'a imanihi bil qadari khairihi wa sharrihi. Annabi Adam bai kafa hujja da kaddara ba, duk da cewar wajibi ne musulmi ya yarda cewa ita kaddara alkhairi da sharri duk tsarin Allah ne.
Inna Allah khaliqu kulli shay'in wa rabbuhu wa malikuhu. Allah shi halicci komai, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya hukunta shi yake tabbata, wanda Allah bai hukunta ba baya tabbata. Saboda haka kai musulmi, abin da ake so da kai, duk sa'ilin da wani abu mummuna ya tabbata gare ka, kar ka jingina shi ga Allah, ka jingina ma kanka, akwai gazawarka, ba kar ka ba ma Allah laifi, sannan ka yi ta neman gafaran Allah, to shine sai ka dace da rahamar Allah. Amma idan mutum zai mai da laifi ga Allah, to babu shakka ƙarshensa zai zama to halakakki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da a cikin alhadisul qudusi da yake magana game da Allah tabaraka ta'ala, Allah ya ce na haramta ma kaina zalunci. Sai Allah maɗaukaki yana cewa kuma na haramta muku zalunci. Idan aka tashi a lahira, faman wajada khairan, idan ka samu alkhairi, falyahmadillah, sai ka gode ma Allah. Wa man wajada ghayra zalika, wanda bai samu alkhairi ba, me Allah ya ce? Fala yalumanna illa nafsa. Kar ka zargi kowa face ranka, kar ka zargi Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka Allah ya bar sirrin kaddara ma kansa shi kadai, babu mai iya gano hakikanin al'amari na kaddara in ba Allah ba. Abinda ake so da musulmi ya gaskanta Allah, idan wani abu mummuna ya same shi, jingina ma kansa, ya nemi gafaran Allah. Amma babu shakka Allah ba zalimi ba ne. Sai mu je gaba, ya ce zikiru bayani akhar, sannan wani bayani kuma ya dullu ala anna Allah azza wa jalla yukallimu ibadahu al-mu'minina bir ridha. To zaka ce ai maganganun da ake magana Allah yana yi to a nan duniya ne, saboda haka a lahira Allah ba zai magana ba. To shine sai kawo wannan hujja kuma wanda yake nuna cewa Allah zai yi magana da bayansa bir rida, akan samun yarda. Akhbarana Abu Umar, haka ne? Akhbarana Abu Amr, akhbarana walidi, akhbarana Muhammad bin Sa'd wa Hamza bin Muhammad wa Ahmad bin Isa. Yace wa Ahmad bin Isa al-Bayruti, yana nufin mutumin Beirut, saboda wannan birnin ya daɗe a duniya. قالوا waɗannan malamai suka ce حدثنا أبو عبد الرحمن أحمد بن شعيب النسائي، حدثنا علي بن جحر، علي بن حجر السعدي، حدثنا عيسى بن يونس عن الأعمش شين سليمان بن مهران عن خيثمة بن عبد الرحمن ابن أبي سبرة الكوفي. Shi wannan Khaisama da babansa da kakansa duk sahabban manzon Allah ne. Amma wannan hadisin bai rawaito daga ɗayansu ba. An Adi bin Hatim, ya rawaito hadisi ne daga Adi bin Hatim al-Ta'i. Qala qala Rasulullahi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin, babu wani daga cikin ku illa sayukallimuhu Allah, face sai Allah ya magana da shi. Wannan kaga kenan a ranar tashin kiyama, saboda wani zai ɗauka ai Allah ya yi magana a duniya amma ba zai magana a lahira ba. To ga hadisin manzo Allah da yake nuna babu dan adam wanda ba zai magana da Allah ba. Annabi ya ce ma minkum min ahadin, babu wani daga cikin ku illa sayukallimuhu Allah, face sai Allah ya magana da shi. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu kafinta a tsakaninsa da Allah, ba sai an nemo mai kafinta ba, daga kai sai Allah. Akan ce a tarjuman, a ce a turjuman, a ce a tarjaman. Bayan aymana minhu, mutum zai duba ta damansa, fala yara illa ma qaddama min amalihi, ba zai ga komai ba sai aikinsa da ya gabatar. Wa yanzuru aysara minhu, ya dubi hagunsa, fala yara illa ma qaddama min amalihi, ba zai ga komai ba sai aikin da ya gabatar. Wa yanzuru bayna yadayhi, sai ya dubi gabansa, fala yara illa an-nar, bai ganin komai sai wuta. Tilqa a wajhihi, a saitin fuskansa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqun nar, sai ku kiyaye wuta ta wace hanya? Walau bi shiqqi tamra, ko da ta hanyar sadakar rabin dabino. Ashe sadaka tana garkuwa game da wuta. Sadaka tana da kyau, kuma Annabi ya ce karkare na ko da rabin dabino ne ka ba da sadaka.
Wannan ya nuna cewar kar ka ƙyale sai ka kuɗi za ka yi sadaka, ka dinga ba da sadaka komai talauci. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu man nuqishal hisaba uzziba. Haka kuma yana babu kalamin rabbi azza wa jalla yawm al-qiyamah. Shi yasa ma al-Imam Bukhari ya masa babi da wannan. Al-Imam Bukhari ya ce maganar Allah a ranar kiyama. Ashe kaga Allah zai yi magana a ranar kiyama. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu hafi ala sadaka walau bi shiqqi tamra. An faɗaitar da mu mu yi sadaka ko da ta rabin dabino. Wannan mun karanta hadisin nan a baya, darasi na 115. Hadisin ya zo a wurare daban-daban a Sahih Bukhari. Akwai inda ma Imam Bukhari ke fassara wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Tunda an ce za a ga Allah, to sai ka wannan hadisin. Tunda an ce za a ga Allah a ranar kiyama, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu. A wannan riwaya, babu wani dan adam face sai Allah mahaliccinsa yayi magana da shi. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu tafinta tsakaninsa da shi. Wala hijabun yahjubuhu, babu wani shamaki da yake tsare shi. Kaga an samu ƙarin kalma. Wato za ka yi magana da Allah yanzu. Kaga a nan duniya akwai hijabi, akwai shamaki a tsakanin zatin Allah da halittu, akwai shamaki. Amma a lahira fa, annabi ya ce Allah zai kawar da shamakin. Wannan yana cikin dalilai da suka sa aka samu malaman da suke ganin hatta kafiri yana shiga ƙarƙashin wannan. Fa qa'ilun ma aqulu, annabi ya ce Allah zai faɗi abin da nake faɗa muku a yanzu. Allah zai ce maka, alam aj'alka sami'an basira, ashe ban sa ka zama mai ji mai gani ba? Alam aj'al laka malan wa walada, ashe ban sanya maka dukiya da yara ba? Fa ma za ka danta, me ka gabatar? Wa yanzuru min bayni yadayhi, mutum zai duba gabansa, wa min khalfihi, ya duba ta bayansa, wa an yaminihi wa an shimalihi, mutum ya duba damansa, ya duba hagunsa, ko zai ga wurin gudu. Babu wurin gudu. Kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa a Fathul Bari, ya ce ya tamilu an yakuna sababul iltifati, ai abin da ya sa mutum yake ta waigawa, ya dubi dama, ya dubi hagu, annahu yatarajja an yajida tariqan yazhabu fiha. Ka tashi a kiyama a tsaye ga ka ga Allah, saboda ka sai ka ringa duba dama, hagu, ko akwai wurin gudu. Litahsula lahu najat minan nar, ga wuta a gabanka, ko za ka samu inda za ka tsira. Fala yara illa ma yufdi ila bihi ila nar. Ibn Hajar ya ce to idan ya duba dama sai ga hanyar da zai gudun wuta za ta je, in ya duba hagu sai ga hanyar da zai iya bi wuta za ta je. Ba yi da hanyar da zai tsira a wannan tsayuwar da zai yi a gaban Allah, sai fa idan ya dace da rahamar Allah. Shi ne sai manzo Allah ya ce fala yajidu shay'an, mutum ya duba dama, hagu, akwai hanyar tsira, ba zai samu komai ba. Fama yattaqin nar illa bi wajhihi, ga wuta a gabansa. Fattaqun nar walau bi shiqqi tamra. Manzo Allah ya ce dan haka ku kiyaye wuta ko da ta hanyar sadakan rabin dabino. Sai manzo Allah ya ce fa in lam tajidu fa bi kalimatin layyina, in ma ba ku samu ba to aƙalla ku ba da sadaka, sadakan nan ta kalma mai laushi. Ashe magana ita ma tana zama wato sadaka, ka faɗi magana mai daɗi, magana da za ka faranta ran wani, wannan maganar da kai sadaka ce kake makanka. Duk mutumin da ya faɗi magana mai kyau ya faranta ran ɗan adam, to babu shakka yana samun lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da waɗannan dalilai mun karanta su a baya, babu shakka ya kawo mana waɗannan hujjoji saboda ya nuna mana cewa an yi magana din, Allah ya yi magana kafin ya halicci annabi Adam. Allah ya yi magana a bayan halittar annabi Adam. Allah ya yi magana a bayan rasuwar annabi Adam. Kuma Allah zai yi magana a ranar tashin kiyama. Ga dalilai daga Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Wanda shi yake nuna maka maganar Allah siffa ce tabbatacciya, ba wai da daddiya da can Allah ya yi magana yanzu ba ya yi, wannan ba haka ba ne. Hadisan manzon Allah sun nuna mana magana siffa ce ta Allah kuma tana nan tare da shi. Saboda haka Allah yana magana a da, Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a yanzu. Hujjar da za mu karanta ta gaba ita ce take nuna Allah yana magana a yanzu, amma kuma babu lokaci. Saboda haka za mu dakata haka. Allah ya sa albarka, Allah kuma ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.